A Najeriya, yayin da ƙoƙarin kawo ƙarshen yajin aikin wata 6 na malaman jami'o'i ke ci gaba da faskara, wasu masu fashin baƙi kan harkar ilimi suna gargaɗin cewa yawan yajin aikin zai iya haifar da ƙarancin masu koyarwa a jami'o'in ƙasar, yayin da wasu malamai suke canza sana'o'i. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoton.
Dubban ɗalibai a Najeriya na zaune a gida sama da watanni 6 biyo bayan shiga yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya, wato ASUU, ta yi. Gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakin ba aiki ba albashi, duk da hakan malaman jami'o'in sun yi ƙememe kan komawa aiki tare da shan alwashin sai an biya musu buƙatunsu. Ƙungiyar ta ASUU, ta bakin mataimakin shugabanta na ƙasa Christopher Piwuna, ya bayyana cewa irin halin ko-in-kula da gwamnati ke yi wa fannin ilimi ya sa wasu malamai barin aikin koyarwa, a yayin da wasu suka koma ƙasar waje.
At University of Jos, in the last 4 years, professors, cikakken professors da suka bar medical sciences sun kai biyar, suka je kasan waje da matansu da ya. Akwai wani da shi da matansa duk professors ne, duk sun tafi. Kuma da sun tafi, suna hanya ma wayanda suke baya su bi su, domin za su ce komai na nan, zo mu yi aiki a nan. So mutane suna tashiwa, mutane suna barin kasan nan.
A yayin da wasu malaman ke barin aiki saboda yawan yajin aiki da rashin samun wasu damammaki, ko ya makomar ilimi za ta kasance a manyan makarantun ƙasar?
Idan ba a ɗauki mataki ba cikin gaggawa kuma a hanyoyi da suka dace, za a wayi gari jami'o'in namu sun koma hoto, babu malamai sai jahilai, wanda dama can kamar yadda na bayani ba wai su suna son koyarwan ba ne, an ba su ne kawai don sun rasa abin da za su yi. Da zarar kuma sun samu wani aiki, su ma sai su gudu su bar wannan aiki na koyarwa, sai ya kasance ba a samun abin da ake buƙata.
Baya ga illa da wannan abu da ke faruwa ke da shi ga ilimi, shin yana iya shafar wasu fannonin rayuwa?
A wayi gari dole waɗanda aka iya samun su za a ɗauka ba tare da cewa sun karantu sosai ba, sun san makamar aikin gurin da aka ɗauke su. Shi ya sa ma a yanzu za ka je wasu gurare da za ka tarar ɗalibi ya fito daga jami'a, ya gama bautar ƙasa, an ɗauke shi aiki, in ka ba shi takarda ya rubuta maka memo, sai ku kwana ku ini ya gagara rubuta. In kuma ya kasance gurin da aka ɗauke shi ba wai aiki ne na ofishi ba, aiki ne da ake buƙatan professionalism, ya zama injiniya ne ko misali malamin likita ko kuma malamin magani da sauransu, sai ya kasance mutum bai san makamar aikin.
Aƙalla ɗalibai sama da miliyan 1 ne a Najeriya suka rubuta jarabawar shiga jami'a a wannan shekara, wanda suke jiran janye yajin aiki don samun gurbin karatu. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.